Mu a cikin talabishin na Sunna TV a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi da sake samun dama kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri wannan sati na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Ni ce Bilkisu Abubakar Sambo tare da Malama Juwairiya Usman Suleiman, uwar ɗaki na kuma babban malama ta. Malama, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masha Allah. Masu kallo, yau ma insha Allah za mu ɗauko cikin tambayan da kuka aiko mana, domin a cikin tambayan ne muke dubawa, malama, irin abin da yake damun mutane. Duk da mun ci wani lokaci mukan je mu dubo ya kanmu, amma dai mafi abubuwan da muke gabatarwa bisa cikin tambayar masu kallo ne. To, yau ma insha Allahu akwai tambaya da wata ta turo, ta ce, malama, yaranta ne, ok, yaranta ne ko ba sa son ta sake yin aure. So kamar ina ga ko a ta ban dai gane rubun ne, ni kaina da ƙofa kuma ni kaina da rudani ba. Ina ganin maybe ko aurenta ne ya mutu ko miji ne ya rasu, yawa, maybe 'ya'yan kuma ba su son ta sake aure, ta zauna kawai ta ci. Maybe ta kuma tana da bukatan sake yin haka. Kuma ina ganin da yawa akan yi haka, sai a ce, to ba baba ya mutu ba, me za ki kuma ki je ki sake mana aure, kawai ki zauna. So gare ki malama, ga wanda ta aiko da wannan tambaya.
Masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa wannan tasha mai tarin albarka, wasan Sunna TV, leƙa gidan kowa.
Haka.
A wannan shiri namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, da fatan muna cikin koshin lafiya. Allah subhanahu wataala ya sa haka, amin summa amin.
Amin ya Allah.
Gaskiya al'amari tambayar nan ya bani dariya saboda na tuna abubuwa da yawa game da wannan tambaya da wannan bayar Allah ta yi.
Ta aiko.
Abubuwa da yawa yana faruwa. A cikin abubuwan da yake faruwa na gani da ido na, na ga abubuwa da dama bana mantawa. To, musamman idan uwa, idan mijinta ya rasu, idan tana da yara ƙanana, yana cikin abu mai sauƙi ta sake aure. Amma matuƙar yaranta sun girma, su yaran kin san ba sa la'akari da cewa mata sun bambanta, su ba san wannan yaran ba. Su dai kawai gani suke babansu ya mutu, kamar ta betraying din babansu ne.
Kamar ta yi
Yawwa, dan me ya je sake aure? Kin gane wannan? Saboda haka sai ki ga su ce bazawari in dai ya zo wurin mamansu, ya zo, za ki ga bazawari mai mutunci, mai kima, mai daraja zai zo wurin mamansu da harara, wasu za su tare shi da bakar magana, in ka sake zuwa za mu karya ka. Wallahi su gaya masa, in suka sake zuwa za mu karya ka. Wani zaki zo ki samu sai ya zo tukuna, sai a sai sa mishi dariya, sa mishi dariya, su bi shi. Wata ran har su hada shi da yan iska. Akwai wanda na sani suka masa dukan tsiya, yaran nan suka saka masa dukan tsiya. To akwai irin haka. Ina so in jawa irin waɗannan yaran gaskiya kunne, su sani cewa wannan abin da suke ba daidai ba ne. Da farko, a maimakon mamansu a ce yau ta zama shashasha, tana zubar muku da mutunci, wannan ƙato ya ɗauke ta ya ajiye, wancan ƙato ya ɗauke ta ya ajiye, ko kuma ta bi bayan ku akan ta yau ta ko bai ɗauke ta ya ajiye ba, yau an yi appointment ita tana wannan hotel ɗin, gobe tana wancan hotel ɗin, tunda mabukaciya ne.
Gaskiya dai.
Ko kuma a zo yau a ce wai eh ta fita ta zama mai budurwan zuciya, ta koma ta zama yariya, ta rataye gele ko ta rataye wani abu, tana yawo lungu lungu, sago sago, ta zubar muku da mutunci, ta zubar ma mahaifin naku marigayi da mutunci. Wanne kuka zaba?
Haka ne.
Tsakan da Allah fi sabila, mai magana na fahimta, wanne suka zaɓa?
Sosai.
Auren nan ne da farko bai haramta ba ne, lada za ta samu, ta je ibada ne. Yau ta je ibada ne, ba wulaƙanta. Ko da a ce aurenta ne ya mutu yau da babanku, idan har babu halin komawa fa, zai yiwu akwai saki uku, babu yadda za ta yi. Tana neman mutuncin kanta, tana neman kiman kanta, tunda aure lema ne, aure rumfa ne. Ko baka ba ne? Ku kuma ku zo kun kama cewa ba za ta yi aure ba, ba daidai ba ne wannan. Na san wannan ma an ɗaura auren, an ɗaura auren, ai komi. In yana zuwa kawai sai babban ɗan yana zuwa sai ya daidai daidai, yana zuwa to sai ya bangaje shi da kafaɗa, ya bangaje shi kam, ya bangaje, ko kuma ya tashi da safe ya fara wani watsa watsan ruwa a bayan ƙofa. Haka dai sai da mutumin ne ya tashi da uwarsu nan dole suka bar gidan, ya musu kora da hali. Akwai wanda na sani suka fara cewa yaro ne, an bar mata gado, sai suka ce wai saboda gadon da aka bar musu ne suka ƙwace mota, suka ƙwace gida, suka ƙwace duk wani abin da kika sani, kar uwarsu ta yi aure. To gaskiya ni ina gani kuma yawanci masu yin wannan abun maza ne gaskiya. Maza ne. Na tun wani da bana mantawa, wani ne ya aure ta.
Shi ya aure ta tsoho ne sosai hakan nan, tana kamar shekara 13 haka, 14, irin auren da haka ɗin nan ya aure ta. To dai ya aure ta tsoho ne.
Haka.
Haka ta zauna da shi har kusan shekara 20 da wani abu, ya zo ya tsufa har ta zo ta ya zo ya rasu. To da ya zo ya kwanta ya rasu, tana da sauranta. Tana da sauran sosai ma, sauranta sosai, tunda yarinya aka ba da ita, kin gane? Yawwa, aka ba da ita, ba ta fi shekara 40 da wani abu ba da ta bayan ya rasu ma, kin gane? Sai ta zo kawai ta yi aure. Allah cikin ikonsa da da kudurarsa sai ya bata miji mai kula.
Haka.
Kamar Allah ya saka mata da biyan da ta yi wa iyaye, Allah ya bata miji mai kula, yana kula da ita, yana son ta.
Mata haka.
Amma wannan yasa ƴaƴanta, in kika ga kishi, suka daina mata magana. Ƴaƴa guda shida kwata kwata ba wani mai mata magana. Abin kunyan a ciki shi dan ni I call it abin kunya, har da ƴarta mace, har da ƴarta mace a cikin wannan case ɗin wanda ni na je na yi case ɗin ba na manta, har da ƴarta mace.
Ikon Allah. Ita ma. Eh. Gaskiya.
To abin da bai dace ba.
A shekara 40 kan ai yarinya ce sosai.
Eh, yawwa, ko da ta fi shekara 40, in ta ce za ta yi auren, sun isa su hana ta auren ne?
Sosai kuwa.
Ai ba su isa su hana ta aure ba.
Haka ne.
Saboda haka ba yi ba ne, ba iyawa ba ne, ba kuma mutuncin su ba ne. Gaskiyan al'amari ba mutuncin su ba ne.
Haka.
Ya kamata mu san wannan. Tana nema muku auren da za ta yi, tana nema muku mutunci ne, tana nema muku kima ne, tana nema muku daraja ne.
Haka.
Yawwa, ko zamanin Annabi sallallahu alaihi ya aure zaurawa da yawa.
Alaihi wasallam. Haka ne.
Matarsa guda ɗaya ne, Nana Aisha, ita ce budurwa.
Ya budurwa.
So ba wai abin da suka yi haram ba ne ko ta nema muku zubar da mutunci. Kuma kun san wani dai at least za ku je gidan, ko ba ka ba ne? Za a je gidan.
Kuma da ba ma wani lokaci sai mahaifi ya rasu, za ki ga ko mutuwan aure ne, idan aurenta ya mutu, idan tana da yara haka wanda suka manyanta, sai ki ga suna jin ciwon wannan abun.
Ciwo suke ci sosai, suna taya mahaifinsu kishi ai.
Eh, sai su ga sai suna taya mahaifinsu kishi, ba sa son ya sake wani auren.
Suna taya mahaifinsu kishi. Eh, ba sa so ya sake wani aure, sai ki gana tuttura baki, ya rasa yadda zai to.
Eh.
Amma dai kin san ko gaskiyan al'amari, su yaran ma ina so su san wani abu.
Eh. Haka.
Shi aure rai ne da shi.
Haka ne.
Aure rai ne da shi, kuma wallahi duk abin da Allah subhanahu wataala ya rubuta mutum ba za ka tsallake ba.
Za ka tsallake.
Kin ga kamar yanzu maganar mutuwan aure da ake mutuwan aure na kowanne, wallahi jaraba ce, bayan da za ka yi, bayan da za ka yi.
Sosai.
Gaskiyan al'amari, na san wata da bana mantawa, ina tuna wannan irin jarabta irin nata Allah ya jarabce ta. Ita yadda Allah ya jarabce ta, auren ta bakwai, amma duk inda ta je ta yi aure za ta sa yaro.
Ai. Ikon Allah.
Duk inda ta je ta yi aure, ko tana so ko ba ta so, auren nan sai ya mutu.
Za ta haihu.
Auren sai ya mutu. Haka kawai zaki ga auren ya mutu.
Ya mutu.
Sai ki gani tana zaune, idan wannan wa'adin auren yayi zai kare, to haka za ta kama hanya.
Ya zo sai ya kawo ƙarshe.
Sai ki ga kawai ta zo wannan din da ta zo last last din ma, ba ta son auren nan ya mutu, tana ta ƙoƙari, tana ta roƙon Allah, ba ta son auren nan ya mutu, amma haka auren ya mutu.
Allah sarki. Tana ta eh.
Ta ya rubuta ma takarda ya ajiye ma da dadewa.
Allahu akbar.
Haka ya ɗauki takardan ya zo ya ɗauka ya bata, auren ya zo ya lalace, auren ya zo ya kare, to ta tafi.
Eh. Ya bata. Ya eh.
Ƴaƴanta bakwai, maza bakwai.
Ikon Allah.
Ya zaka da ikon Allah?
Ya za ka yi?
Ƴaƴanta bakwai, maza bakwai. To irin wannan kenan.
Sosai.
Kuma yaran nan da shi cewa gaskiyan al'amari wannan ba yi ba ne, ba iyawa ba ne. Ba yi ba ne, kuma ba za su, uwarsu ce, uwarsu ce.
Haka.
Akwai hakki na uwa.
Gaskiya.
Kasi kuma abin da ranta zai ɓaci, in ranta kuma ya ɓaci da su kuma tashin hankali ne. Yawwa, dan ba su suka haife ta ba, ita ta haife su.
Haka.
Kuma definitely dai ta nema kanta mutunci ne da kima. In misali aka zo aka yi saki uku, babu yadda za ta yi ta koma.
Ba yanda za a yi.
Wani lokacin akwai larura da zai sa ta fita daga gidan.
Ya sa ba ta sosai, za ta je kuma ta koma gidan ba.
Yawwa, da zai sa ta fita daga gidan. Yawwa, in kuma Allah ya sa akwai komawan, sai ki ga wasu za ki samu shekara 30 sun rabu, shekara 40, shekara nawa, za su kuma su sake koma. So gaskiyan al'amari, yara masu irin wannan, gaskiya su mai da hankali, su ji tsoron Allah.
Haka. Haka.
Gaskiya su ji tsoron Allah, su sani cewa wannan larura zai iya samun kowa, kuma zai iya samu.
Haka.
Sannan abin da nake son dora kuma a cikin, tunda maganan irin wannan muka ɗauko, akwai irin wanda suke sa kenan a nema musu matan aure.
Okay.
Sai ki ga namiji ya ce a nema masa matar aure, kin gane?
Mata miji aure, haka.
A nema masa matar aure. In kika zo kika yi magana matar aure da za a nema masa, wani irin mata kake so, sai ki ga abin da yake faɗa daban ne.
Haka.
Ki ga abin da yake faɗa daban ne. To da yau a ce kana son matar aure, sai ka faɗa. Da kana son ta zama uwar ƴaƴanka, ta zama uwa ta gari. Yau in ku misali wa'annan ƴaƴan, a ce yau an je an auro irin wannan ne, baban ku zai iya zuwa ya je ya auro kowace irin mata ya kawo. Amma ku ya je kawo kuma dole ku kira ta, an ce wai matan baba dole ku kira ta inna ne ko me?
Dole ka ce mata mama ba.
Eh, to ya za ka yi? Ya wani lokaci za ki samu shi namiji, yarinyar wanda ka nema ne ma zai zo ya nema babanka.
Haka ne. Kai?
Eh, wanda ka nema, eh, of course it's allowed a musulunci fa.
Haba.
It's allowed, yes, it is allowed. Kar ki ɗauka wani abu ne. Shi musulunci babu tsanani a musulunci.
Wanda yaro ya nema.
Yaro ya nema, baba ya nema, su nema ɗaya. Idan yarinya ta ce tana son baba, yaro sai ya janye.
A.
Idan yarinya ta ce tana son yaro, sai uba ya janye. Amma da baba da yaro sai su je. Yawwa, da baba da yaro sai su je nema. Tabbas ba wani abu ba ne. Nema ne.
Eh.
Baba yana jin shi ɗan namiji ne. The only thing shine lokacin da ta ce tana son baba, in ta zaɓi baba to yaro ya janye. In ta zaɓi yaro, To baba ya janye.
Eh, baba ya janye.
Yawwa, kin gan yaro ba shi da ko sisi, baba yana da kuɗi, ya baza kuɗi.
Baba yana da shi.
Shi yaro kuma yana da kalaman soyayya bas.
Haka ne, baba shi kuma. Ikon Allah.
Yaro sai baza soyayya. To kin ga irin wayannan duka duka akwai. To amma kin san most at times shi baba, yara sun fi tsoron baba. Yara sun fi tsoron baba. Baba zai je auro yarinya yar portable karama, ka zo ce ta yawwa, babu wani case, babu wani case.
Yes, babu wani case a ciki gaskiya. Eh.
Amma maman ku tana so ta nema ma kanta daraja da kima.
Eh, sosai.
Wallahi a batta.
Haka ne.
A batta, gaskiyan al'amari, a batta, a batta, a batta, a batta.
Mm,
Su sani cewa ibada za ta yi, ba zaman banza za ta yi ba, ba lalata za ta yi ba. Gaskiya dole su gyara. Yawwa, kuma in aka zo yau misali tana da 'ya'ya mata, aurenta zai ja ma 'yarta daraja.
Daraja. Haka ne, da a ce 'ya'yan mace.
Ƙarshe ba za su 'ya'yan mace.
Haka ne.
Kin sani a ce 'ya'yan mace, duk tarbiyyar ki mace ba a ado da mace, duk tarbiyyar ki ba taba ado da mace, da ɗa namiji ake aure, ake ado.
Haka ne sosai. Sosai. Sosai.
Kuma one more thing I want to kind of ja kunnen iyaye kuma, so tarin yawa a cikin wayannan kuma halayyar da ake samu, zaki samu bayan an raba aure, sai ki samu ta ɗauki yaran.
Mm, mm.
In za a rabu aure kullum, a mutuwan aure ba ƙarshen rayuwa ba ne.
Haka ne.
Wallahi mutuwan aure ba ƙarshen rayuwa ba ne. Allah ne ya kawo lokacin mutuwan auren.
Eh.
Musulunci ta faɗa yadda za a kashe auren ma, yan aika mata ihsani mai kyau. Yanzu zai kashe, auren zai mutu, zai kora ki, zai wulaƙanta ki, wani ya zazzage ki, haka zaki zo ba komai.
Sosai. Mm, mm. Haka ne.
Maimakon wasu akwai maza masu bin sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masu koyi da abin da Allah ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za a zo misali ya sake ki, namiji ya sake ki, za ki ga kira ku yi rabuwar mutunci, zai miki ihsani.
Mm. Haka.
Wani kuma duk matsalar da kika shiga wallahi zai taimake ki.
Zai taimake ki.
Na san wani, bari faɗa miki, Balki, ya rabu da matan.
Haka.
Ya rabu da matan, wallahi confirm an same ta irin da wasu halayya da babu daɗi haka, ya ce ba zai iya ba, suka rabu.
Eh.
Amma the only one ita ce guda ɗaya a gidansa ta tafi makaranta.
Haka.
So har yau shi yake biyan kuɗin makarantar ta, bai daina ba.
Allah sarki.
Kin gane? Ya ce shi ko ba komai suna da ya.
Ya haka. Haka.
Saboda haka shi ba zai ce kwata-kwata ta fita ya cuce ta dan kawai sun rabu ya ce ya kwaci ya daina biyan mata kuɗin makaranta ba.
Mm. Mm. Mm, mm.
Tunda shi ya sa ta a makaranta kuma ba a gama ba, in Allah ya soya da zai ci gaba da biyan mata kuɗin makaranta.
Kuma malama, eh.
Kuma ya ce in ta yi za ta yi aure, ya yi mata alƙawari shi zai kayan ɗakin ta, zai komai. Ya ce alƙawari.
Allah ya ɗauki.
Kin ga akwai maza haka.
Eh, kuma malama, za ki ga yanzu kamar misalin aure ya mutu, ya kamata a ce maza suna duba wannan yanda za su yi su taimaki mace. Maybe kana da halin da za ka iya gina mata gida, kana da halin da za ka iya ba ta wani kuɗin da za ta tsaya a kan ƙafanta kafin lokacin nan. Amma sai ki ga maza ba sa haka. Wani yana ma sakanta lokacin da za a je auren nan da za a auro da mota da 'yan kususu da 'yan waye aka rako. Amma aka tashi sakin nan, sakin wulaƙanci za a yi.
Ya wurga miki kaya waje, wani ya miki duka, ya miki tsirara.
Ya wurga miki kayayyakin ki wani, yauwa, a mance ko da a ce akwai 'ya'yan, a mance ko da a ce akwai shekaru, a mance zaman amana da rufin asiri da aka yi.
A gaban 'ya'yan ma wani. Eh.
Wanda kuma ya kamata a ce malama, gaskiya mazan nan su rinka musu, a rinka yi wa mata hisani. Eh, an san an rabu, amma kana da shi taimaka mata. Zai taimake ta, zai ɗauke mata lokacin da za ta samu ta tsaya kan ƙafanta, because after rabon aure wannan depression is real. To amma idan ya kasance tana da yanda za ta yi da rayuwanta, of course zai uplifting wasu abubuwa.
To wani ma tukunna ma idan ya zo ma ya sake ki, sai ya tsana 'ya'yanki.
A kuma 'ya'yansa.
Sai ya tsana 'ya'yanki, 'ya'yansa sai ya tsana. Magana ɗaya biyu sai ki ji kar kuma irin baƙin halin uwarku, kar ku yi kaza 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 a gaban yara.
Eh. Mm, mm.
Ai tai ai tai wannan, ai tai irin wannan ne. Wasu yara an taɓa samun wani case da baban yake aka suka sa masa guba. Suka sa masa guba kan uwarsu saboda azaba.
Suka kashe.
Bai mutu ba ai, bai mutu ba, ya je asibiti ai.
Okay.
Ƙarshe wannan ya zame masa darasi ai.
Eh.
Allah ya sa ya he survived it. He survived it. Amma at the end of the day ya zo ya gane cewa yaran ne saboda azaba ya yawa. Baya ba wa maman su ci, baya ba ta sha, baya ba su.
Mm.
Ta zo ciwo ya zo ya kama ta.
Eh.
A ciwon haka ya zo ya sake ta.
Eh.
Ya wulaƙanta ta haka, a ciwon ya zo ya sake ta, ya wulaƙanta ta haka.
Haka ne?
A zo wani zaki zo ki samu ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta da yadda za ta yi a rayuwa. Ba ta da yadda za ta yi a rayuwa, haka za zo a wulakanci.
Mm. Haka ne?
To gaskiyan al'amari abubuwa da yawa suna faruwa. Ni da shawarar da nake bayarwa mai girman gaske, yanda ka je ka shi rayuwa Allah subhanahu wataala ya halitta biyu ne.
Haka ne.
Ran da kake kira da farin ciki, dole wata ran zaka ga bakin ciki.
Wasu baƙin ciki sosai kuwa.
Rayuwa haka ne. Yanda kake da rai gobe akwai mutuwa, inda kake da yaranta gobe akwai tsufa.
Haka ne.
Wannan shine.
Mm.
Yanda ka je ka neme ta nan kana son ta, kai ƙasa ƙasan muryar nan, dan an samu matsala ba a san me gobe zai haifar ba.
Sosai kuwa.
Ba a san me gobe zai haifar ba. Kin ga wannan kenan. Abin da ya biyo baya shine a cikin wayannan irin tashin hankali da ake samu kuma zaki samu ko auren dangi.
Mm.
Sai a yi auren dangi ya ki kyau. Akan mutum ɗaya sai dangi mai yawan gaske ya lalace abadan.
Ya lalace.
Ya lalace abadan. Sa'an saboda kin san yawanci abin da yake faruwa saboda tsabaragen sa ido ne. Saboda tsabaragen sa ido ne, wannan shine. Wani kuma namijin kin ga yana da mugun hali.
Mm.
Muna maganan a mutuwan auren nan, idan ya zo ya saki, aka sake ta din, abin da yake hana ta aure, wani babansu ne zai haɗa baki da 'ya'yan su je.
Hali, yeah.
Akwai wanda na sani baban ne ya haɗa baki da 'ya'yan, kin gane, ya yayi ta dawo ta ki, ya yayi ta dawo, sai haɗa baki da 'ya'yan, sai a ji a ce kana neman ta, ai su rubuta letter, bata da mutunci, bata da kaza kaza, yara su jefa a motar shi, ayi kaza, yara su jefa a motar shi. Burin baban ne zai tura yaran su je su yi rashin mutunci.
Ya ce
To wannan Allah na tuba su ce da dan sauki, saboda yana son ta ne ta dawo, ta ki dawo.
mm. Ta dawo.
Eh, kin ga saboda yana son ta dawo ne, soyayya ne yake so ta dawo.
Haka, eh.
To wannan daban, wataƙila ya mata wani abu, yana ganin yanzu yayi da dama, yana so ta dawo.
Mm.
To kin gani haka.
Haka.
Sannan akwai wasu yaran kuma idan ana da auren kuma, bari faɗa miki, aka samu matsala, sun girma sun samu kuɗi, su ɗauke uwarsu da aurenta, sai su ɗauke ta su je wani guri ko su je su mata gida ko su yi mata waye, su ɗauke uwar.
Su ɗauke, eh.
Eh, akwai haka, sai su ɗauke uwar. Akwai wanda na san da suka ɗauke uwar ko suka kai ta ma inda baban bai sani ba. To ai aure ba drama ba ne ba. Aure ba drama ba ne ba.
Ikon Allah.
Iyayenku ne dukansu, ku zauna da su ku fahimci juna. A zauna da su a fahimci juna, a kuma fito da mafita.
Solution, yeah.
Eh, a fito da mafita.
Mm.
Ba wai kawai a riƙa haka ba. Abubuwa da dama suna faruwa, musamman mu gaskiya arewa akwai abubuwa da dama da kake gani a gidan auratayya.
Mm. Mm.
Saboda haka yara mu sani iyayenmu ne.
Haka.
Allah subhanahu wataala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ya ce wa bil walidayni ihsana. Ya Allah Ubangijinka ya hukunta ka bautata wa kowa sai shi, iyaye kuma a kyautata musu.
Haka.
Iyaye biyu a kyautata musu, sannan iyayen kuma su yi abin da za a kyautata musu su ma.
Ya sa.
Tarbiyyar ƴaƴan nan, amanan ƴaƴan nan yana wuyan su. Ita uwa da 'ya'yanta ba sa son ta yi wannan auren, ta zauna da su ta fahimtar da su.
Mm.
Idan ba za ta iya ba, ta ne haɗa su da malamai.
Haka.
Ba wata fara musu. Wata uwa zaki ga kalamanta kuma zai zo mara daɗi. Wallahi yaro in ya ce ba zan yi aure, sai in tsine ma yaro.
Haka.
Yawa, in yaro ya ce ba zan yi wannan auren ba, sai in tsine masa. A'a, ba su fahimta ba su ma, ko wannan abun yana musu ciwo ne, suna taya baban su kishi ne, ko yana da rai ko ba shi da rai.
Tsine masa sosai. Sosai kuwa.
So abin da za a yi shine akwai malamai ai, sai a kira malamai su zauna da su.
Mm.
Idan ba malamai, a kira su ko kawunan su ko waye haka dai su zo su zauna da su, sai su musu bayani.
Haka.
Kun gani, eh, ba lalacewa za ta yi ba, ba kaza za ta yi ba, ba kaza za ta yi ba. A zauna da su, a zo a fahimci juna.
Haka.
Akwai wanda in gaya miki da ya zo ta yi auren, ma ta zo ta yi auren, suka zo wata ran irin yan uba ɗin nan, yan uba, yan yaran kishiyoyinta kenan, suka mata dukan tsiya matar, suka mata duka fa, suka mata duka.
Haka. Ah.
Ƙarshe zo ya zama kes ɗin kotu da mijin da mijin da 'ya'yan miji, 'ya'yan miji.
Mm. Eh, eh.
Wancan mijin ya rasu, ita kuma ta ba su yadda ta yi wani auren ba, ta zo ta ɗaura aurenta.
Mm.
Ta ɗaura aure, miji ya zo gidan, shi kenan kawai ya zo gidan, ya zo kenan, ya fita ya shiga bayan yar koya ne, sai kawai ɗan babban yaron ya fara dukan duka fa, duka ya dake matar ubansa.
Mm.
Ai kilon tuka da ke mahaifiyarka, wani irin rashin hankali ne wannan?
Da gaskiya akwai wannan cases ɗin nan da yawa, malama.
Wani hauka ne wannan, rashin hankali ba kyau ai, ba daɗi. Eh, ba daɗi ne.
Mm.
Ya za ka zo kawai matan mahaifinka, ko da ba shi da rai, ai in ka taɓa ta ka dake ta, ka dake mahaifiyarka.
Mm.
It's a very wrong thing to do ai. It's a very very wrong thing to do. Saboda haka yara ya kamata su zamanto masu haƙuri, su zamanto masu haƙuri.
Haka.
Sannan kuma iyaye na gida su ma ya kamata su kula da wani abu. Abin da ya kamata su kula shine idan baba ya auro mata, duk mugun halinta, duk mugun halinta, kar ka koya wa yaranka rashin kunya ma matan uba.
Sosai kuwa.
Yawa, duk mugun halinta, duk mugun, domin akwai mugaye, shi yasa na yi magana da duk mugun halinta. A koya musu ladabi da biya, kuma a koya musu addu'a Allah ya shirye ta.
Mm. Sosai.
E, wannan halin da take baki, Allah ya sa kiyayyanta ne ya zama musu soyayya. Su in dai tun sa gani kamar za ta musu sharri, su avoid ɗinta, su zauna lafiya.
Mm. Mm.
Amma kar ki zo ki zama wanda uwa ce wanda kike sa yaranki su dinga yi wa matan mahaifinsa rashin kunya, ko kuma ki dinga ƙoƙarin raba yara ko ki wani abu.
Mm. Haka.
Ƙarshe an jima zai dawo kanki ne.
Haka ne.
Ke ne zai dawo kanki, ke ce zaki kuka da hawayenki saboda abin da zaki girba a cikin yanayin.
Haka ne. Mm.
Ke ce zaki kuka da kanki.
Yanayi na gobe sosai.
Saboda haka abubuwa da dama yana faruwa irin wannan, abubuwa da dama. Wasu kuma iyayen kuma gaskiyan al'amari zaki zo ki samu su kuma bazawari ne yake neman ta, tana da 'ya'ya manya, sai kiga ta koma yarinya, ta koma karaman yarinya ita ma kuma a'a za ta ci jan baki, ta yi make up, eh, ta yi make up ɗinta.
Haka. Mm. Ƙarami. Eh. Ta yi attitude ɗinta.
Wata za ki ga ta ɗan sa wannan firfirfir na aljanun nan, in ta sa kawai sai ki ga ya zo ya ɗauke ta da 'ya'yanta, da 'ya'yanta.
Eh. Mm.
To me kike insinuating?
Dole 'ya'yan ba za su taɓa son wannan aure ba sosai kuwa gaskiya.
Haba, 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 haba. Akwai wanda ko bayan da kika iya da uwar, akwai yanda 'ya'yan kuma bayan da sai dai su shiga ɗaki su yi kuka, ba za su iya mata ma magana ba, ba za su iya ba.
Mm.
Kin sa iyaye sun bambanta. Akwai iyaye fa wanda kika gansu fa authority ne. Akwai iyaye authority ne, duk abin da take bayan da za a yi.
Yanzu misali an yi taɗin wani yanzu, ina jin ko wani malami cikin ikon Allah ya yi magana irin bokancin nan. Ina jin Malam Daurawa ne. Eh, Malam Daurawa ne cikin ikon Allah ya ba da wani misali da suka je suka ɗauko wani mai wani boka ɗin da suka ɗauko suka kawo. To baki ga ya ba da labarin wata uwa a ciki da ta ɗauki ta ba ma yaro wani abin tsafi da zai je ya binne, ya kama zai je ya binne jaba, yana wari, jaba haka yana wari. Ya je za a je a binne, kawai sai yaron ya tsaya ya tuna shi ba zai iya irin wannan abun ba. Ya kira su, da ya kira su malam sai suka ce ya kawo.
Ya kawo.
Kin gane? Sai ya ce ya kawo abin su gani. Suka zo aka buɗe jikin jaban, sai aka ga an rubuta sunan wansa da matarsa.
Iko.
So kin ga ɗanta ne take so ta raba shi da matar.
Matarsa.
So there are things, akwai iyaye da su authority ne amma kuma in wrong form.
In a wrong form.
Yawa Wata uwar zaki ganta authority ce, ta je yawon biye-biyen bokayenta ne da malamanta kawai saboda kawai a toshe wa yara baki. Bata duk abin da za ta yi ko haka za su kalle ta. Kin gani, wata za ta yi wa 'ya'yanta asiri, wata za ta yi wa mijinta asiri haka. To kowa da irin yadda yake fuskantar rayuwa. Gaskiyan al'amari akwai tashin hankali. Gaskiya abin is irritating. Mutane suna da siffofi daban-daban, amma dai mun dawo kan yara don dama tambaya kan yara ne mun buɗa ne saboda irin matsalolin daban-daban daban-daban da mutane ya kamata su sani abubuwan da yake faruwa, tunda mun ce mu gudu tare mu tsira tare ne. In an ɗauko matsala, akwai matsala mai kaman ceceniya da shi, kar a ce zai yan wani yana da jijiyoyi daban-daban, reshe daban-daban, dole sai an buɗa don ka gani.
Sosai. Wani
Don wani in aka zo a gama program wani zai ce kai, ai akwai kaza da kaza ma. To idan aka buɗa gaba ɗaya, kowa zai san matsalarsa, kuma kowa cikin ikon Allah zai yi ƙoƙari ya gyara. Amma dai matsala ce wanda gaskiya al'amari dole mu yi ƙoƙari mu rufa kan asiri. Sannan kuma abin da nake so in ja hankali a kai, mun ga da yadda gida yake kasancewa da iyaye idan kaman akwai kishiyoyi haka, ana ɗaukan 'ya'yan wannan a ba mu wannan, ɗaukan 'ya'yan wannan a ba mu wannan. Ana yin haka ne ba don kuma ai ba za ki, kin san ɗanki na can, kika yi ma wannan mugunta, ɗanki na can ai. Kin gane? Wannan sai sa su haɗa kai. Da za ki zo ki sai za a zo a haɗa kai, ba za a iya gane haka suke tashi ba a gane waye waye.
Ba a iya gane ma ɗan ɗakin waye waye
Wannan an nuna musu ne haɗin kai, an nuna musu zaman lafiya ne. Ba za ka iya wani ke za ki dinga son wannan, ita ma ta dinga son ɗanki, saboda idan ta kuskura ta yi ma wannan ɗa mugunta, za a yi wa nata, ai naki yana wurin. To sai ki ga an zauna lafiya, suna tafiya da yanayin rayuwa, kowa yana zama lafiya, suna mutunta juna, suna kimanta juna. Amma yanzu a'a, ɗanki ne ɗanki, ɗanki ne ɗanki, yarki yarki ne.
Kalmar na'un ɗin nawa ne.
Eh, nawa ne, ɗana ne. Har ki jana ce to ɗana ne, in kiki je ki ɗanki ne.
Haka ne. Eh, ɗanki.
Eh, ɗanki ne, ai ba ɗanki ba ne ba kuma ƴaƴanki ba ne, ƴaƴana ne. Barin a zuwa samu mata bata aihu ba, ita ma haka za a bibiye ta da wannan. Mun gane? So ƴaƴa da dukiya ba a musu mugunta.
Ko kaɗan.
Ƴaƴa da dukiya ba a musu mugunta. Kuma mu sani wallahi rayuwa kullum ina faɗa, duk abin da muka shuka gaskiya al'amari shi za mu girbe, shi za mu girbe. Yara dai su ji tsoron Allah, su bar iyayensu mata su yi aure in sun ce za su yi aure. Abin da kawai za su yi, su ji tsoron Allah, su ma yaran su bincika musu, su taimake su da bincike.
Eh, su wajen Bincike Sosai kuwa.
Yawwa. Sannan su ma yaran za su, misali, especially maza, ƴaƴanta ne, amma su ma za su iya zama mata masu ɗauran masu waliyanta, 'yan waliyanta za su ɗaura mata aure.
waliyanta, gaskiya.
Su ji tsoron Allah, su yi bincike. In ba mutumin kirki ba ne, su ji tsoron Allah, su kawo report ɗin cewa ba mutumin kirki ba ne. Yawa, ba mutumin kirki ba ne. In ba mutumin kirki ba ne, a fita su zauna kuma su bata facts da za ta gane. Mama, eh, mun yi bincike a kansa, kaza da kaza da kaza da kaza ne mama, amma mun baki, kar ki bi son zuciya, kar ki bi soyayya. Mama, ki je ki ke ma ki yi bincike ki gani. To kin ga an gaya mata open, za ta je ta yi bincike. Amma kuma kar ku je ku ɗauko na sharri na ƙarya, ku je ku kulla masa wani abu, ku haɗa baki ku zo ku kulla masa wani abu. Kar ku yi haka, kar ku yi haka, kar ku yi haka. Kuma in dai har tana da gida, ta ce ba za ta tare a gidan shi ba, zai zo gidanku, ai ku mutunta shi. Duk wanda ya ga mahaifiyarku ya ce yana so, wallahi ya so ku, ya so ku, ya mutunta ku. Ko da ke matan ma yanzu abin da suke faɗa shine in mijinki ma ya mutu, in baki da ko sisi ma, ba mai zuwa ya auren ki, ba mai auren ka fa, ba mai auren ka.
On capacity ake yi.
Eh.
Me mijin ya tafi ya bari ko kuma me
Yawwa, to in kin ga ana son ka ma yanzu miji ya zo yana son ka, ya ga an bar gidaje ne, akwai motoci, akwai kadara a ƙasa, eh, ya ga a wurin hutu, wallahi ba wanda baya son liability. Eh, yara yanzu har to the extent wata da na sani, yaranta ma yan ɗanta na fari irin kyakkyawa ɗin nan ne, ɗanta na fari ba ɓoye shi ta yi, ta ce ƙaninta ne. Ran da miji ko ya gane ɗanta ne, ya sake ta shi kam. Ya saki. To shi ba gwara ki nuna ɗa ba? In zai aure ki, aure ki, in ba zai aure ki, yawwa. To kin gani, in zai aure ki fa ki aure ki, in ba zai aure ki ba kawai ya bari. Amma ka ɓoye yara, ni dai ba zan iya ɓoye yara ba, ba zan ɓoye yara ba wallahi. In zaka aure da yara ka aure, saboda ko tana ganin yaron ta ya girma, ita kuma ga ta irin yar portable ɗin nan, jiki yana gani, sai ta ɓoye. Ɗa zai ɓuya ne?
Ina kuwa?
Ɗa ba zai ɓuya ba ai.
Ina kuwa?
Ta ina zaki yi wannan rayuwar ƙarya haka da miji? A ba zai yi ba ai.
To me tambaya, da fatan an ansa miki. 'Ya'ya ku bar su a je a yi aure, ke ma ki zaɓi miji na gari, domin kuwa zaɓen ki shi ma yana da amfani a cikin ci gaban tarbiyyar 'ya'yanki. Malama, mun gode, Allah Ubangiji mai da ke gida lafiya. Idan Allah Ubangiji ya ba mu aron rai, za mu sake da wani karo mu ci gaba a cikin wannan shiri namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Ni Bilkisu Sambo da Malama Juwairiya a wannan fili muke cewa ma'assalam.